Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa maulana wa murabbina wa qurratu a'yunina Muhammad Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والكاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, ‘yan uwa masu tarin albarka, muna yi kowa da kowa fatan alkhairi, muna yi muku barka da yau, barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Kamar yadda aka sani, kamar kullum, cikin iko da ƙudura da buwaya da izza da jalala ta Ubangiji da ni'ima da falala, yana ba mu iko dukkanin bayan kwana biyu muna sakin sirrika a wannan gida. To insha Allahu, ba tare da ɓata lokaci ba, yau ma Allah mai kowa mai komai mai ikon ya ba mu iko domin gabatar muku da wani babban sirri, sirri muhimmi, sirrin wanda yake yana da fa'ida sosai. ‘Yan uwa, a yi ƙoƙari a yi aiki da shi ga wanda zai aiki ta hanyar da ta dace, ba hanyar cutarwa ba. Za ga ana ɗan samun matsala tsakanin yaro da ubangida ko ainihin mata da miji. To insha Allahu ana ɗaurin baki ba don cuta ba, don a samu zaman lafiya. Insha Allahu wannan sirri, ‘yan uwa, duk wanda ya same shi kada ya cuta da shi. Idan ma ka yi cuta da shi, to sirri ba zai tashi ba, alfarma annabi. Sannan kuma muna ba da haƙuri game da waɗanda suke cewa suna neman mu a WhatsApp ba sa samu. So yanayin WhatsApp ɗin ne ya zama abun nan, duk bayan ɗan lokaci sai ya lalace. To shi ya sanya sai muka ainihin kawai buɗe Telegram ya fi, tun da shi bai cika yin expiring ba, kuma kuwa expiring komai yana dawowa daidai. A yadda ake aikata wannan sirri, ‘yan uwa, insha Allahu wanda da yake so ya ɗaure ma wani baki ko wacce take so ta ɗaure ma wani baki, to insha Allahu sai a rubuta wannan sirri bisa farar takarda. Kamar yadda aka gan shi haka, haka za a rubuta shi bisa farar takarda. Idan an rubuta shi bisa farar takarda, to insha Allahu abu na farko wanda za a fara yi, sai a samu ainihin farin zare sai a naɗa wannan layar. Idan aka samu farin zare za a naɗa wannan layar, to insha Allahu sai abu na biyu wanda za a yi, sai a naɗa layar. Yadda aka gani haka, ‘yan uwa, yadda aka rubuta shi haka ake rubuta, amma tsakiyar hatimin inda ba a yi abin nan ba, to nan cikin rijiyar tsakiya za ku ga rijiya shidda ce an yi rubutu, a rijiya tara ce an yi rubutu, rijiya takwas. To rijiyar tsakiyar nan ake sa suna. Insha Allahu idan aka sa sunan wanda ake so a ɗaure ma baki, to sai a naɗa layar da farin zare, sai a ainihin tafi da wannan layar, sai a je a samu ɗayan biyu, ko dai a samu kogo a jefa wannan layar, ko kuma ainihin a samu ainihin dutse mai nauyi, dutse babba wanda ko ƙaƙa ne ana iya ko mutum biyu su kama a ɗan ɗaga shi, to sai a danna wannan ainihin layar da shi. To insha Allahu in dai an yi haka.
To an mallaki, an ɗaura wanda ake so a ɗaure, albarka Annabi. Insha Allah, saboda ƙarancin lokaci muke taƙaita a nan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.